ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba, wanda yau muna 14 ko? 13 ga watan huɗu, 14 ko? A'a, ko abin kala-kala ne. Muna magana ne akan watan musulunci jama'a. Yawwa, ba wancan ɗan tsuntuwan ba. To mu je 14.
A kirgin kuma?
Eh, haka yake ko? To kowane ne duk ɗai. 14, 13 ga watan huɗu, watan Rabiul Akhir, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446 ko? Yau ita ce ranar 16 ga watan goma shekara ta 2024. Kamar yadda aka sani, irin wannan rana rana ce da muke karatun littafin a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. To Allah cikin ikonsa da ƙaddarawarsa sai ya kawo mana wannan bujimin malami, babban malamin musulunci, a Sheikh Barista Ishaq Adam Ishaq Rijiyar Zaki daga Kano. Malam ba bako ba ne, sananne ne. Duk wanda yake hawa social media to yana kallon irin ƙoƙarin da malam yake bugawa a matsayinsa na wato cikakken mahaddacin Alƙur'ani gangaren, sannan kuma masani mahaddacin dokar ƙasa. Yawwa, dokar nan ta fanɗararru, to yana nan ya haddace ta, duk ta inda suka bullo to yana ganin su. Baya ga wannan kuma ɗaya ne daga cikin manyan malamai matasa masu jini a jika waɗanda suke ba da gudunmuwa a fage daban-daban da ya shafi addinin musulunci. Kamar yadda aka sani, na yi mana wannan alkawari, duk lokacin da Allah ya kawo mana wani malami daga cikin malumanmu, za mu yi ƙoƙari mu sa komanmu mu ga mun same shi da alkhairin da yake tare da shi. Kuma duk lokacin da malaman nan namu suka zo, kamar yadda kuke saurare, za ku ji wani yanayin fahimtar shi ta saba da tawa. Haka ne? Bai hana gobe ko mu sake dawo da shi, domin in ka ɗauka fahimtar kace daidai, to tun nan ka ɓace. Ka nemo wani wanda ya fi ka ilimi ya saba ma a fahimta, kai ma kaɗan za ku ka koma kan daidai, kaga kai ma an yi mai an saita ka. To don haka muke zuwa da malumanmu daban-daban. Shi malam ba bako ba ne, ya taɓa ba mu sallah a wannan masallaci, kuma yau gashi Allah ya kawo mana shi zai mana muhadara wanda take da take akan asbabu raf'il bala, dalilai ko abubuwan da in an aikata su ko an yi riko da su, to Allah zai ɗauke wa mutane bala'i. To muna fata Allah ɗauke mana bala'i. Kamar yadda muka sani, ƙasar nan muna cikin bala'o'i iri-iri. To insha Allah za a gaya mana abin da in muka yi da izinin Allah, wannan bala'i muna sa ran Allah ya ɗauke mana shi. Kafin mala ya ci gaba da bayani, mun samu sanarwa ta mummunan rashi, dan rashi ne mai munin gaske wanda aka yi a jihar Jigawa ta wato mutane mutum sama da 100 waɗanda mutuwa ta kwashe su lokaci guda sanadin wata gobara da ta faru. To muna mika ta'aziyya ga al'ummar jihar Jigawa, kuma muna roƙon Allah waɗannan mutane da suka rasu, Allah ka sa sun yi shahada, Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu da rahama, Allah ka ji kansu da rahama, Allah ka gafarta musu, ka sa aljanna ce makomarsu. To ‘yan uwa, kasancewar lokacin ta reraya shi muke yi, insha Allah za mu ba da abin magana Ga shi babban malamin namu, wato Sheikh Barista Ishaq, domin ya ci gaba da ainihin wannan muhadara. Muna roƙon Allah ta'ala ya riko da hannun malam ya masa taufiki. Wannan na malam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Da fefa da bayo.
وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, a cikin wannan gari mai albarka, tare da 'yan uwa masu albarka, ba don komai ba sai don wa kanmu tunatarwa da kuma wa'azi akan musamman yanayin da muke ciki, don mai yiwa idan mun yi riko da wani sashe na abubuwan da za mu ji, sai Allah kuma ya sanya albarka a cikin rayuwarmu.
Jazakallah.
Allah maɗaukin sarki bayan ya yi ka ɗan adam, wato yinka da Allah ya a matsayin ɗan adam, wannan ba ƙaramar karramawa ba ce. Dan da ya ga dama sai yi ka a cikin jinsin biri, ko yi ka a cikin jinsi na kura, ko na mugun dawa, ko na wata mummuna halitta. Amma sai Allah ya yi ka a cikin jinsin da ya fi kowace halitta kima da daraja. Allah ce walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Sai Allah ya yi ka a cikin jinsin da Allah ya ce wallahi haƙiƙa na karamta ɗan adam. Ma'ana ɗin nan gurin Allah ya kimanta mu, Allah kuma ya mutunta mu subhanahu wataala.
Yayi yanayi.
Asalin mu muna da mutunci. Idan muna so mu ƙara mutunci a gurin Allah, to bayan imani sai kuma mu ƙara da tsoron Allah, saboda mu dace da faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. To Allah maɗaukin sarki wannan baiwa mana. Bayan mun kasance a cikin wato mutane, sai kuma Allah ya zaɓe mu ya kawo mu a cikin al'umman musulmi. Wannan ma ba ƙaramar baiwa bace da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana. Domin wani yana cin yana yahudanci, wani yana kristanci, wani yana kafirci, wani majuzanci, wani Hindu, wani ma a sunan musulmi ya taso amma mushriki ne shi, dan kabari yake zuwa ya je roƙi wanda yake cikin kabari. Amma kai sai Allah ya yi ka musulmi mai lafiyar aƙida,
Allahu akbar.
ya ɗora ka akan wannan addinin da Allah ta'ala ya ce inna dina inda Allahil islam. Lalle addini a wajen Allah shine musulunci. Allah ya sa ka akan addinin da Allah ya ce wa man yaftagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini wanda ba na musulunci ba, Allah ba zai karɓa daga gare shi ba, kuma iya daga cikin waɗanda suka yi asara. Allah ya sa ka a cikin addinin da Allah ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Duk wanda Allah ke so ya shiryar da shi sai yalwata masa kirjinsa, kawai sai ya fahimci musulunci. Addinin da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. To wannan addinin da Allah ya zaɓe ka ya saka a ciki, to kuma a cikin musulman ma, duk musulman da aka yi a baya gaba ɗaya, sai Allah ya saka a cikin al'ummar da musuluncin ta yafi kowa. Ita ɗin tafi kowa akan ka'idar Allah ta'ala ta kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. To sai Allah ya saka a cikin wannan al'ummar. To iya daga cikin asali na imani a wannan addinin da Allah ya ma baiwa da shi na musulunci, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da Allah ya yi akwai hikima a ciki. Allah baya yin abin da babu hikima a ciki. Ma'ana duk abin da Allah ya yi, ko ka gane ko ba gane ba, to akwai hikima a cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yi. Da haka wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba ko bai sani ba. Kuma iya daga cikin abin da Allah yake yi da hikima shine wata rana kuna sauƙi Allah sai kuna zaune sai Allah ya saukan muku da jarrabawa. Ku tsinci kanku a cikin bala'i, ku tsinci kanku a cikin damuwa, ku tsinci kanku a cikin matsala. Me yasa Allah ya wannan? Ko dai Allah ya yi muku wannan ne a matsayin jaza'i, Kun yi laifi sai bala'i ya biyo ta kanku. Wannan bala'i shine dalilin saukar me saukar, wato wannan laifin da kuka shine dalilin saukar wannan bala'i. Kaga jaza'i ne wannan. Shine abin da Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na musiba, abin da hannayenku ne suka aikata, don ma Allah yana yafewa da yawa. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Dan a ɗanɗana musu a sashin abin da suka aikata dan su dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wani lokacin bala'i yana zuwa kawai Allah zai jarrabe ka ne dan ya gwada imaninka. Ba laifi kai ba, ba komai kai ba, amma Allah maɗaukin sarki zai saka a cikin kunci, ya saka a cikin damuwa, ya ga idan wannan musibar da bala'in ya same ka ina zaka je. Shi yasa ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce wallahi lallai sai na jarrabe ku da wani abu na yunwa da tsoro da tawayar kayan abinci da tawayar rayuka. Amma da ƙarshe Allah ya ce wanda suka yi haƙuri da juriya a yi musu bishara. Kamar mun ce da Allah su waye suka yi haƙuri da juriya, sai Allah ya ce su ne wanda idan musiba ta same su sai su ringa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle mu daga Allah muke kuma ga Allah subhanahu wata'ala za mu koma. Allah ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Waɗannan su ne salati daga wajen ubangijinsu da rahama yake tabbata a kansu. Kamar yadda Abul Aliya ya faɗa ce salatun lahi shine sana'ul lahi, ma'ana Allah zai yaba musu. To kaga ɗan adam yana tsintar kansa a cikin halin damuwa, yana tsintar kansa a cikin halin damuwa, ko dai Allah na nufin ya jarrabe shi dan ya ga yaya zai yi a cikin imaninsa, ko kuma a'a wani laifi ya aikata sai Allah maɗaukin sarki ya jarrabe shi da wannan. Shi yasa za ga Allah a cikin littafinsa ya nuna mana gunare da dama, amma bari mana misali da guri biyu. Allah ya ba mu labari a cikin suratu An-Nahl ya ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un. Allah ya buga mana misalin wani gari, shi garin yana da aminci kuma yana da nutsuwa. Me yasa ya samu aminci da nutsuwa? Saboda akwai zaman lafiya, babu insecurity. Shi yasa ya zama yana da aminci. Me yasa ya zama yana da nutsuwa? Saboda garin akwai isasshen abinci, ba wanda yake jin yunwa. Aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani. Shi wannan garin arzikin sa, abincin su yana so musu ta ko ina. Amma da Allah ya musu wannan baiwar, fa kafarat bi an'umillah, sai suka kafirce wa ni'imomin Allah, suka saba ma Allah, suka yi wa Allah abin da ya ga dama. Kaga laifi ne ya ja abin da za a yi musu a gaba. Sai Allah ya ce fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Sai Allah ya ɗanɗana musu tufafi na tsoro, aka samu insecurity. Baka da hali ka tafi daga Kano zuwa Zamfara zuwa Sokoto, sai kana jin tsoron za a kame ka a nemi ransom ko a kashe ka. Haka baka suka yawata inda kake so a Katsina ko Niger ba. Haka baka saka to daga Kano zuwa nan baka da zuwa Abuja baka daddar ba. Kaga ɗanɗana musu tsoro, sannan kuma da yunwa. Shinkafar da kake siya 500 a ɗan ƙanƙanin lokaci ta koma 5,000. Man da kake sha 185 ɗan ƙanƙanin lokaci ya koma 1,000 da wani abu. Na haka mutane da yawa, wani mai gidan sai kwana 10, kwana 14, kwana 20 bai iya kai wa 'ya'yansa abincin da za su ci su koshi ba. Fa zaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un, ay bi sababi ma kanu yasna'un, saboda abin da suke aikatawa. Tabbas in mun kalli rayuwarmu, wato an daɗe ana saba ma Allah subhanahu wataala. Shugabanni su saba, talakawa su saba, shugabanni su saba da yawansu ta hanyar sace-sacen dukiyar mutane, ta hanyar zinace-zinace, ta hanyar wato yin abubuwan da ba su dace ba. Sai ga mutum ya je ya shiga siyasa, ya samu kuɗin banza, sai a ji a ɗauko mai mace daga ƙasar waje ya kawo ta garin nan ya ajiye ta wata guda yana zina da ita akan kuɗi masu yawa, ya sallame ta tafi. Ɗan adam ya yi wa Allah wannan ne, ɗan adam ya mai baiwa.
To bala'i kuma ya biyo baya. Da ko dai Allah na nufin ya jarrabe ku, ko kuma a'a, wato Allah ya jarrabe ku ne saboda waɗansu laifukan ku. Wani gurin ya ce alif lam mim a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah ya ce alif lan jami'a. Wannan abin da malamai suke ce mai Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Yace a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yanzu mutane suna tsammani kawai su ce sun yi imani kuma Allah bai jarrabe su ba. Kawai ka ce ka yi imani kuma Allah ba zai jarrabe ka akan imani ba. Sai Allah ya ce walaqad fatanna alladhina min qablihim, wallahi haqiqa mun jarrabu wanda suka zo kafin su. Amma me yasa? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, dan Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi imani na gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin, dan kuma Allah ya bayyana da waɗanda suka yi imani na ƙarya. To da haka Allah zai jarraba duk wanda ya ce yayi imani, sai Allah ya jarrabe shi. Mu kalla hadisin Muslim, hadisin Suhaib ibn Sinan Rumi, hadisin Rabbul Gulam. A dunkule zan yi shi. Sarki ne yana da majalisa, yana da masu mai tsafi, yana da mai tsafi. Mai tsafin nan sai tsufa, sai ce a nemo yaro a koya masa don ya ci gaba da yi wa sarki. Aka samu yaro aka ce ya je ya ringa koyan tsafi. In ya tafi hanya sai ya ga malami ya tsaya ya ji wa'azinsa. In ya tsaya ya ji wa'azin malami kuma sai ya je gurin boka. Wani sai in ya dawo daga gurin bokan mai tsafin sai ya ga malamin yana wa'azi sai ya tsaya. Da haka boka ya zarge shi da yayi latti a gida ma a zarge shi yayi latti. Sai malamin ya koya mai dabara, ya ce in ka yi latti wajen zuwa boka ka ce a gida ne aka tsare ka. In ka yi latti a wajen zuwa gida ka ce malam ne ya tsare ka. Wata rana yaro na tafiya akan haka sai ga wata katuwar dabba ta tara hanya. Yaro ya murna ya ce yau zan gane da malami da boka wanne ya foni. Ya ɗauki dutse ya ce ya Ubangiji, in al'amarin malami ya fi soyuwa a gare ka zama da boka, ka kashe dabban nan da wannan dutsen mutane su samu hanya. Wanda wannan kuma haka aka yi. Da ya je ya bawa malami labari, malami ce ai kafi ni karama, amma in an nemi ka nuna ni kar ka nuna ni. Haka yaron ya ringa mu'amalarsa har ya samu wani ɗan majalisar sarki makaho. Ya ce masa kai imani da Allah, ni kuma zan ma addu'a in roƙi Allah, Allah ya dawo da idanka. Sai yadda imani, sai mai addu'a, sai Allah ya dawo da idansa. Dan majalisar sarki an san makaho ne ya zo gurin majalisar sarki ya zauna. Sarki ya gan shi da ido ya ce man radda ilaika basarak, waye ya dama da idanka? Ya ce Allah ne ya damun da shi, Ubangiji na Ubangijinka. Ya ce awalaka rabbu, a kana da wani Ubangiji ba ni ba? Awalaka rabbun gairi, shin kana da wani Ubangiji wanda ba ni ba? Sai ya ce rabbi wa rabbuka Allah, Ubangiji na Ubangijinka shine Allah. To daga nan jaraba ba dai sun yi imani ba, yaro ya yi imani, dan majalisar sarki ya imani, malami dama da imaninsa, sai aka fara bincike. Daga ƙarshe aka zo kan malami, a gama da shi, dan majalisar sarki a gama da shi, saura yaro. Sarki sai tare 'yan majalisar ma'aikatansa ya ce ku tafi sai kun je katon dutse mai tsayin nan sai ku rugo shi daga sama. Sai da suka kawo sama, sai yaron nan ya ce Allahumma kfinihim bima shi'it, ya Ubangiji kai mun maganin su, ka isan mun da su da abin da kaga dama. Dutsen nan ya girgiza suka faɗo, yaro ya sauko ya zo gurin majalisar sarki. Ya ce ya ina mutanenka? Ya ce Allah ya mun maganin su. Aka nemo ɗansu aka ce a'a, ku kuma ku je ku hau kwale-kwalen ruwa, jirgin ruwa, sai kun je tsakiyar teku ku jefa shi a ciki. Sai da aka hau aka tafi, ya ce Allahumma kfinihim bima shi'it, ya Ubangiji yi mun maganin su da abin da ga dama. Shi ma ya girgiza suka faɗa ruwa, ya dawo bakin gaba, yaro ya dawo. Da yaro ya dawo, sarki ya ce to bari ga yaro ya ce kaga ba za ka iya kashe ni ba, in kana so ka kashe ni ka samu wani fili ka tara mutane ka ɗaure ni, ka ɗauko kibiyata daga cikin jakar kibiyata, in za ka harbe ni ka ce bismillahi rabbil gulam. Mutane sun san cewa wannan yaron an yi an yi a kashe shi an kasa, amma sarki na cewa bismillahi rabbil gulam, yana harbar yaro ya same shi a kumatinsa, sai yaro ya faɗi ya mutu. To mutane sai ga wannan yaron an yi muhawala, duk wani attempt an yi dan a kashe wannan yaron an kasa, amma ana ambatar rabbul gulam Sai ga yaro ya mutu. Da haka mutane suka ce amanna bi rabbil gulam. Da haka mutane suka ce amanna bi rabbil gulam. Mutane da suka ce amanna bi rabbil gulam, kaga a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yanzu mutane suna tsammanin kawai su ce sun yi imani Allah bai jarrabe su ba. To kaga me zai biyo baya su ma shine jaraba. Sarki sa aka haƙa wuta a rami, a kunna wuta. Bayan an kunna wuta, sarki ya ce a je da mutanen nan da suka yi imani, duk wanda bai dawo kan addinin sarki ba, duk wanda bai dawo kan addinin sarki ba, to abin da za a yi masa, duk wanda bai dawo kan addinin sarki ba, abin da za a yi masa shine a jefa shi cikin wannan wutar, cikin wannan ramin. Haka aka ringa jefa mutane, aka ringa jefa mutane har aka zo kan wata mata. Ka san mata da sanda, har ta yin ƙura za ta faɗa wutar sai ta dawo da baya. Ɗanta jinjiri a baya ya ce isbiri ya ummahu fa innaki alal haqqi, ya ce ki haƙuri babata kina kan gaskiya, da haka su bata. Shine Allah ce qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma nakamu minhum, ba laifin komai suka yi ba illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. To kaga in aka yi imani to jarrabawa za ta biyo baya. To idan mun kalli jarabawar da Allah ke saukowa akan bayi, to akwai hikimomi da yasa Allah ke saukar da jarabawa. Kar ka ɗauka wannan tsadar abincin, wannan tsananin rayuwar wai ba dalili. Da Allah bai so ba, da wannan abin ba zai faru ba. Kuma yana daga cikin rukuni na imani shine yin imani da kadara mai kyau ko mara kyau, kamar yadda yake a cikin hadisin Umar, hadisin Muslim. An tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, sai ce wal qadari khairihi wa sharri. Iya daga cikin rukunan imani na shida shine imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. Allah ya baka kuɗi, kaddara mai kyau. Ya baka gida, kaddara mai kyau. Ya baka mota, kaddara mai kyau. Allah ya saka daga cikin bayinsa masu bautarsa, duk kaddara ce mai kyau. Amma rashin lafiya kaddara mara kyau, talaucewa kaddara mara kyau, musiba kaddara, duka wannan sai kai imani da gurin Allah ne. Saboda mai wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fa fala radda li fadli.
Illa huwa. Wala radda li
Ma yumsiku ma yum menene ma can abin da yake faɗa cikin suratu Fatir, ma yaftahi Allahu min rahmatin
Wala mumsika laha.
Yau ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha.
Wa ma yumsik
Sai ce wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Duk abin da Allah ya buɗe ma na rahama, duk abin da Allah ya buɗe ma na rahama, to ba wanda ya sai tare shi. Sannan duk abin da Allah ya danƙe ba wanda ya sai kama shi. To da haka akwai hikima idan ka ji Allah maɗaukin sarki ya saukar da bala'i a cikin al'umma. Iya daga cikin dalilin da ke kawo Allah ya jarraba mutane shine dan ya ɗaga darajar muminai. Za a kawo iftila'i cikin al'umma dan me? Dan a ɗaga darajar muminai. Shi yasa Allah ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Sai ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Allah ya ce lallai wallahi sai an jarrabe ku a cikin dukiyarku da rayukanku. A wannan yanayin da muke ciki, dukiyoyinmu sun zama ba su da wani kima. Idan yanzu a misali daga 2014 kana da, a 2014 kana da miliyan 10, amma yanzu kuma ya zama miliyan 10 nan ka ajiye ta hanyar tana nan, ko ka gane ko ba gane ba, ta dawo miliyan 1. Domin a daidai wancan lokacin shinkafa 7,000 ce da 500, amma yanzu shinkafa 100,000 ce. Thailand ta mahaura 100,000. To kaga ta ninka wajen su 14 zuwa 15. To kaga wannan jarabawa ce da gurin Allah a cikin dukiya.
Tabbas.
Sannan a rayukanku sai an jarrabe ku. Abin da ka fi ƙarfi yanzu ya fi ƙarfinka. Abin da za ka iya yi da yanzu ba za ka iya yi ba. Sannan kuma za ku ringa jin cutarwa daga Ahlul kitabi da suka zo kafin ku da kuma mushrikai. Za ku ji cutarwa mai yawa. Mai maganin wannan? Sai Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu.
In kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, bai saba ma Allah ba, fa inna dhalika min azmi al-umur, wannan yana daga cikin mai manya manyan al'amura. A wannan yanayin da ake ciki, in kai haƙuri ka ji tsoron Allah, sai Allah maɗaukin sarki ya ɗaga darajarka. Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Wai kuna tsammanin za ku shiga aljanna ba tare da Allah ya jarrabe ku ya bayyanar da waɗanda suka yi ƙoƙari a cikin ku ba, kuma Allah ya bayyanar da mutanen da suke da juriya da haƙuri? To wannan yasa Isa Fakhruddin Razi yake cewa ku sani, san duniya baya taɓa haɗuwa da jin daɗin lahira. Da haka dole za a jarrabe ku a duniya, kamar yadda san Allah da san ranar lahira ba wai kawai da'awa ba ne. Yanzu ci aini ina san Allah, aini ina kwaɗayin ranar alkiyama, ba da'awa ba ne. Ta ake ganewa? Shine duk yanayin da kake ciki ka yi ƙoƙari ka bi dokar da Allah ya sama a wannan yanayin. In Allah ya baka wadata, mu'amalanci wadatar ka da ƙa'idojin da Allah yake so. In Allah ya jarrabe ka a cikin arzikinka, mu'amalanci wannan jarabawar taka da irin ƙa'idojin da Allah maɗaukin sarki ya ce. Kuma mu sani cewa jarabawa ba mu kaɗai aka jarraba ba, magabatanmu an jarrabe su, kamar yadda karanta mana hadisin Rabbul Gulam. Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin littafinsa ya ce am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massadhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah ce kuna tsammanin za ku shiga aljanna ba tare da irin abin da ya je wa magabatanku ya zo muku ba? Akan yi wata a gidan annabi ba ɗora tukunya ba sallallahu alaihi wasallam. Sabai saboda yunwa sai su ɗaura dutse, shi guda biyu yake ɗaurawa sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya jarrabe ku. Har manzo da waɗanda suka yi imani da shi suna cewa wai yaushe ne taimakon Allah zai zo? Allah ce ku saurara, inna nasrallahi qarib, lalle taimakon Allah yana nan dab da ku. Amma me ya kamata ku yi shine ku yi da'a ga Allah, sai domin ita ni'imar Allah ba a jawo ta da saban Allah, ana jawo ta ne da biyayya ga Allah. Shi yasa Allah ya faɗa cikin suratul Nahl ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda suke aiki nagari, mace ne ko namiji, suna muminai, Allah ce za mu rayar da su rayuwa ta jin daɗi. Malaman tafsiri na daga cikin su Muhammadu Aminu Shinkiti a cikin Adwa'ul Bayan ya ce wannan a gidan duniya kenan za a rayar da kai rayuwa ta jin daɗi, saboda ga ƙarina ta nuna abin da za a ma a ranar alkiyama, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, za mu saka musu ladan su da mafi kyawun abin da suka aikata a ranar alkiyama. Da haka idan Allah maɗaukin sarki ma jarrabawa, to sai kai haƙuri. Shi yasa kullum annabi sallallahu alaihi idan Allah ya jarrabe shi da an ƙaryata shi, sai Allah ya lallashe shi da manzanni na baya. Idan Allah ya jarrabe ka, ka duba waɗanda suka zo daga baya ya suka mu'amalanci irin wannan yanayi. Allah maɗauki sarki ce wal qad kudhiba rusulun min qabl, sai ce fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimati llahi wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Allah ce in ma sun kiryata ka, dan a baya ce kan na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ce mun san abin da kafirai suke gaya ma na kin yarda da kai, na ma ba'a, na gaya ma sunaye yana damunka, amma ka sani ba fa ƙaryata ka suke yi ba, a'a musu suke da ayoyin Allah, sun san gaskiya ke faɗa. Kamar yanzu ahli sunna ne in ya ce maulidi bid'a ne, duk dan ɗariƙa ya san wallahi gaskiya ka faɗa. Idan ka ce halara ta yi girgiza, rashin mutunci ne, saɓon Allah ne, iskanci ne da rena Allah, wallahi ya san gaskiya ka faɗa. Amma me yasa ba zai karɓa ba? Saboda ta fito daga waɗanda ya lissafa su a matsayin maƙiyansa. Yan sai zo sai ai ahli sunna maƙiya annabi ne, amma kullum ahli sunna abin da suke cewa shine a zo ai koyi da annabi. Kuma su kuma kullum abin da suke cewa abu Tijjani abu Inyasi, abu Tijjani abu Inyasi. A ina aka ce abu Tijjani waye shi? A ina aka ce abu Inyasi waye shi? Annabawa ma a ranar alkiyama za su je suna ba abin da na sani sai kaina.
Nafsi nafsi annabawa suke je gurin annabi Adam, annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, kowa ya ce shi ta kansa yake. Kai balma wasu daga cikinsu sukan ce ai na yi kaza, wannan ya ce ai na yi kaza. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama ana zuwa gurinsa zai ce ana laha, ana laha, ni ne zan iya, ni ne zan iya. Ya je ya kafa goshinsa a ƙasa ya kira Allah da sunan da duk duniya ba wanda ya taɓa kiran Allah da wannan sunan har annabawa. Allah zai ce daga kanka masoyina, roƙi in baka, roƙe nin amsa ma, tambayi duk abin da kake so na baka, sallallahu alaihi wasallama. To wannan shi muka ce mu shi za mu bi, dan shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu bi. In ka ce mana menene hujjanmu da cewa Allah ya ce mu bi annabi, to sai mun jama aya ba iyaka. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wahdaru. Ya ce qul ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tatadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa la tubtilu a'malakum. Ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ya ce wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ya ce wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Waccan cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Kai ya ce wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Kai ya ce wa man yuti'i Allah war rasul. Haka Allah wa yakhsha Allah wa yattaqi. Duk Allah ya faɗi wannan. Duk Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ku ka mana ayar da aka ce Abu Tijjani ko Abu Inyasi. Don ba aya ba za mu bi su ba. Ba za mu bi su ba. Domin ba aya da ta ce mu bi Inyasi ko Tijjani. Annabawa ma suna nafsi nafsi, balle wani Tijjani ko Inyasi. Da haka in dai da gaske ne ku masoya annabi ne, to ku ajiye Tijjani, ku ajiye Inyasi, ku zo abu annabi kai tsaye. Domin manzala sallama shine kadai yake da garantin bai taba ƙarya ba. Hadisi cikin Musnad na Imam Ahmad cewa Abdullahi dan Amr dan As yana rubuta duk abin da annabi ya faɗa. Quraisha suka tare suka ce wata ran zai faɗi daidai, wata ran ba daidai ba. Kawai da ya tashi sai zo ya samu annabi sallama ya ce ga abin da Quraishawa suka ce. Manzo Allah ya ce uktub ma yakhruju min fi fa innahu la yakhruju min fi illa al-haq. Manzo Allah ya ce ka rubuta duk abin da ka je na fita daga bakina, dan ni babu abin da ke fita daga bakina sai gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. Amma mu duk da muke faɗa wannan, mu ne makiya annabi. Su kuma da za su ce Abu Tijjani, Abu Inyasi, har a samu wasu daga cikin su ma gafalallu rafkanannu kaji suna cewa ai salatin Tijjani shine salatul fati ko ya fi salatin da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo da shi. Wannan ba kafirci ba ne? Ka ce ga wani ya zo da abin da ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafirci ne wannan.
Na gaske.
Amma ka suke fitowa su ce mana wai su ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili na biyu da yasa Allah yake kawo jarabawa, dan Allah ya tsaftace muminai kuma ya bayyanar da wanda suke da imani na gaskiya da kuma waɗanda suke imani na ƙarya. Allah ya yi wannan ne kamar yadda faɗa cikin suratu Ali Imran dan ya jarrabe ku a cikin abin da ke cikin zuciyarku na imani, dan kuma Allah ya tantance abin da ke cikin zuciyoyinku. Shi yasa wani gurin ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib.
Min at-tayyib.
Allah bai kasance zai bar wato mu'mini akan abin da suke na imani ba har sai ya jarrabe su dan ya bambance tsakanin wanda yake mai tsafta da kuma wanda yake mai datti, mai imani na gaskiya da mai imani na wasa. Muna gane ha? Shi sa ce wala nabluwannakum hatta na'lamu almujahidina minkum wasabirina wa nabluwa akhbarakum. Allah sai yayi jarrabawa. To Allah yayi wannan jarrabawa ne dan ya tantance. Shi sa za su sun yi imani sai Allah ce ku imani ba. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Saboda shi imani mataki ne. Sai an jarraba ka Ka cinye jarrabawa game da al'amarin Ubangiji, sannan ya zanto cewa wato ka zama mumini, tataccen mumini. Abu na uku, dalilin da yasa Allah ke sako da jarraba shi ne dan ya kankare wa mumine zunubansu, ya shafe musu munanan ayyukansu. Abu Huraira, Allah na yin wannan dan ya jarraba mutane, ma'ana dan Allah ya kankare ma zunubai. Allah yana son ya kankare zunubanka. Kai a matsayinka na mumini sai Allah ya kuma da jarabawa. Na kaga babu sharri a cikin jarabawa. Shi za ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin da wanda suka yi tahqiqi na Musnad na Imam Ahmad Sar Naut suka ce hadisi ne wanda yake hasan. Manzo Allah sallallahu alaihi ce la yazalu bala'u bil mu'mini aw al mu'mina. Mu'mini da mu'mina ba za su guce ba, Allah yana jarraba su, yana jarraba su fi jasadihi wa malihi wa waladi. Allah ya jarrabe ka a jikinka, ya jarrabe ka a dukiyarka, ya jarrabe ka a 'ya'yanka, hatta yalqa Allah wa ma alaihi min al-khati'a, har sai bawa ya riski Allah ba wani zunubi a tare da shi, daga nan kawai sai dai tafi aljanna. Wannan jarrabawar Allah yana cikin karima zunubai da ita.
Allahu akbar.
Muna gane ha? Idan mun kalli hadisin Abu Sa'id al-Khudri da hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma yusibul muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adan wala gham hatta shauka yushakuha illa kafara Allah biha min khatayahu. Babu wani abu da zai samu musulmi, rashin lafiya ne ko gajiya, bakin ciki ne ko damuwa, cutuwa ce ko bacin rai, kai har ta kaya da ɗan adam zai taka, wallahi sai Allah ya kankare ma wani abu daga cikin zanubanka. Wannan bala'in da ake ciki, in ka rayu a cikin imani, to Allah zai kankare ma zunubanka. Dalili na huɗu da sa Allah kan yi jarabawa dan yayi uquba ga kafirai da munafukai saboda zunubansu. Dan Allah ya uquba ga kafirai da munafukai dan me? Dan ya zanto cewa dan wannan zunuban da suke aikatawa. To da kaga abin da ya kamata muminai su yi shine su gane cewa wani sa'in ana shigo da bala'i ne dan su kafirai a kwankwashe su, dan su ji jiki a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa Allah da ya maganar cewa wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila rasul. Idan aka ce su zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, su zo zuwa ga manzala sallama, sai ya ce ra'aitul munafiqina yasudduna anka sududa, sai ga munafikai suna kau da kai daga gare ka kawarwa. Domin filin sadda yana da masdari guda biyu, ko dai ya zama masdarinsa as-saddu ko ya zama as-sududu. Idan ya zama as-saddu, to wannan yana yin ta'addi. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla, to kaga wannan sun tare a hanyar Allah, amma wannan kau da kai ake ma'anarsa, kuma shi baya ta'addi, lazimi ne. Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa, zaga munafikai suna kau da kai daga gare ka kawarwa. Sai Allah ce fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim, yaya halin su zai kasance idan musiba ta same su saboda abin da suke aikatawa. Thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, kuma sai zo gurin ka suna cewa wallahi mu kyautatawa muke nufi da dace. Sai Allah ya ce ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, wadannan Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsu, ya san ƙarya suke. Fa'arid anhum wa'idhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha.
بليغا.
To da haka wani sa'in Allah yana yin jarabawa dan yayi mai, dan ya zanto cewa a kwankwashi kafirai da munafukai su san cewa Allah yana ganin su. Dalili na biyar, Allah yana yin jarrabawa dan ya gajiyar da bayi su koma gurin Allah. Ku gane ku ba komai ba ne, ku koma gurin Allah kawai. Shi yasa ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, sai ce me liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, sai ce la'allahum yarji'un. Wala nuziqannahum min al-adhab al-adna duna al-adhab al-akbar la'allahum yarji'una.
يرجع.
Wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati la'allahum.
Wasayya yarju.
To wannan duk shine Allah yana jarraban mutane dan su koma zuwa gare shi. Allah yana jarraban mutane dan su koma zuwa gare shi subhanahu wataala. Shi sa Allah da kansa ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce ba mu taba aika a cikin wata alƙarya ba mu aiki wani annabi, in sai ƙaryata sai mun kama mutanen garin da cututtuka da bala'i, talauci, amma mun yi musu haka ne don su kaskanta a gabanmu, su nuna sun yi laifi kuma su yi imani, shi kenan sai mu sukan musu mara. Shi sa Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablik, mun aika zuwa ga al'ummi kafin kai ya ma'aikin Allah. Malaman tafsiri kace ana kaddara wata kalma ana fakaddabuhum, sai suka karyata wannan manzannin, suna karyata su fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Sai muka kama su da talauci da cututtuka, ba abinci, ba magani, ba fetur, ba kaza, saboda me? Dan su gurin mu kaskanta su roƙe mu. Da Allah duk masallacin nan tunda bala'in nan ya zo muna kaskanta a gaban Allah mu roƙe shi. Kowa yana yi. Ka tashi cikin dare ka kaskanta, Allah wannan lamari ya fi ƙarfin mu.
Allah
Allah ba wanda zai iya sai kai. Allah mu kuma ba mu da kowa sai kai. Allah in ba kai mana ba wanda zai mana, ya Ubangiji kai mana. Amma mutane da yawa ba sa wannan, sai dai zage-zage, a zagi shugaba, a zagi malamai, a zagi malamai. In ban da tsabagen zaluncin al'umma, malami mai ma
laifi.
Malami grand bai taɓa biyowa ta hannunsa ya cinye ma kuɗi ba.
To.
Haƙƙinka bai taɓa biyowa ta gurinsa ya cinye ba. Sai a je a ƙirƙiri wani abu a ce ai waɗannan malaman ana ba su kuɗi a gwamnati. Wallahi bari na gaya muku wani abu, kaga 'yan siyasa, malami ba komai ba ne a gurinsu. In kaga sun neme ka, to sun shiga bala'in da kai ne zaka iya fitar da su. Amma in ba haka ba, babu su babu kai. Yanzu ka ɗauko muslim muslim, mun yi muslim muslim ne saboda kiristoci sun fito sun ce a yi kirista, mu kuma muka ce a yi muslim muslim don mu nuna musu cewa ƙarfin musulunci.
Siyawa. Allahu akbar.
Kuma muka suka ware, muka ware. Kuma dama Allah ce inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ce wa inna jundana lahumul galibun. Kai Allah madaukin sarki ya faɗa ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Kai Allah ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Muka fi ƙarfin su, muka nuna mu cewa mun fi su, muka kayar da su. To abin da kawai matsalar da aka samu wato shine muslim muslim din, wato mun samu waɗansu iri. Domin duk wanda musulunci ya wa rana, to kullum addinin musulunci yana kira ne da a tausaya wa al'umma.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Gaskiya ne.
A tausaya wa al'umma, wannan shine musulunci.
Wannan shine gaskiya. Allahu akbar.
Manzala sai salama juwanta duniyan nan gaba ɗaya tausayi ne. Manzo Allah ya aiko shi ne a matsayin rahama. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim.
Harisun alaikum bil mu'minina.
Duk abin da zai takura mana manzo Allah bai san shi. Duk abin da za mu ji daɗi manzo Allah shi yake kawo mana. Wannan shine musulunci. Allah ya aiko shi a matsayin rahama. Allah ce ba aike ka ba face rahama ga mutane. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Yace arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Wata rana an ja yaki an dawo, hadisin Bukhari, sai aka samu ribar yaki. A cikin wannan ribar yaki, fursunonin yaki, sai ga wata mata ta zo tana neman jaririnta, ba da samu ba. Da haka idan ta ga jariri sai ta kamo ta bashi mama sai ki karɓa. Duk inda ga jariri sai ta kamo shi ta bashi mama sai ki karɓa. Har ta je kan jaririnta tana bashi sai ya karɓa.
Allahu
Manzo Allah yana kallon ta yake da sabai, kuna ganin waccan matar idan tana da halin da ba za ta jefa wancan dan a wuta ba, kuna ganin za ta jefa shi? Sabai suka ayyama aikin Allah, ba yadda za a yi ta jefa ɗanta a wuta. Sai manzo Allah ya ce lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi almar'ati bi waladiha. Yace lallai jin kan Allah tsakaninsa da bayinsa ya fi jin kan da ke tsakanin uwa da ɗa. Ba na karanta hadisin da uwa za ta shiga wuta akan imani ta tana ɗanta ta dawo baya ba? To wannan tausayin da ta masa, tausayin da Allah yake ma yafi wannan. Ko mu Allah yana da ikon da in ya ce ba zai saka a wuta ba, akwai wanda ya sai tilasta shi. Da haka duk mai imani ba zai shiga wuta ba. In dai ka mutu da imani, Kana mai imani da Allah, kana da mai imani da Annabi sallama, ka rayu akan imani, wallahi ba za ka shiga wuta ba. Ba ka shiga wuta ba. Kawai abin da za ka gyara laifukan kan nan da can ka daina, amma za ka shiga aljanna. To da haka muka tsanci kanmu ‘yan uwa, akwai ta hakika da ya kamata mu fahimta. Wallahi ba mutanen da suke da alkhairi ga talakawa sama da malamansu. Ba ku san gwagwarmayar da ake zuwa a kalli shugabannin nan a ce musu a yi kaza ba, ana cikin halin kaza, amma sai a ƙirƙiri abu. Yanzu lokacin da za a yi zanga-zanga, sai aka yi duk malamai an ba su miliyan 16. Miliyan 16 fa. Wallahi in ka gwamnati ta baka miliyan 16, 16, gwamnati ta baka naira miliyan 16, ko dai ba kai kaɗai ta ba ba, ko wajen 32 ta ba, ko kuma wani aiki za ka mata na ban mamaki. Kuma ni ban san malamin da za a bashi miliyan 16 ba. Muka fito muna bayanin kada a yi zanga-zanga, ba wai don shugabannin ba su yi abin da za a yi musu zanga-zanga ba, a'a sun yi, amma in mun yi zanga-zangar ma halin da muke ciki ƙara lalacewa zai. A nan suka ringa zagin malamai, sai aka je aka yi zanga-zanga. Daga yin zanga-zanga abubuwa suka ƙara lalacewa, saboda kun nuna musu ƙarfinku, kun fito zanga-zangar, kun yi zanga-zangar, sun yi maganinku, sun kora ku. Da haka duk bala'in da suke so su ɗora muku sai sun ɗora muku. Amma da kun ja da baya suna tsoron ku, da Allah ka ai zanga-zanga, ka ai kaza, da sun rage waɗansu abubuwa. Sannan abu na biyu da mu fahimta, ƙasar nan da kuke ganin ta, wallahi kun ga tun 1999, yau shekara na 25 ko? To tun lokacin 'yan siyasar mu suke cutar da ƙasar nan. Ban ce a baya ba ai ba, amma muguwar sata ta fara ne daga 1999. Duk wanda ya hau mulki sai ya saci dukiyar al'umma. Ko me ya jawo wannan? Duk wanda ya zo gwamnati aiki, ɗan kuɗinsa da ake bashi na gama aiki sai a hana shi. Ana zaluntar mutane. Da haka duk wanda ya samu dama sai ya ɗebi abin da zai ishe shi da shi da familinsa na haramu. Kai sai abin ma ya zarce nan ya zama hauka. Mutum sai ya ɗebi abin da ba zai iya kashewa ba daga shi har zurriyarsa gaba ɗaya, kuma ya zo ya sa mutanen ƙasa a cikin bala'i. Da haka suka sace dukiyar Najeriya kakab, suka bar ƙasar akan bashi. Kuma tun da ake shugabanni, babu shugaban da ya cutar da ƙasar nan, ni a iya fahimta ta, irin wanda ya shugaban ƙasa daga 2015 zuwa 2023. Kuma sai da ya lalata shi.
Subhanallah.
Lokacin da za a zaɓe shi, in mun hau mun bari mun ce a roƙi Allah alkhairi, sai a ce NPDP ne.
Eh, aka ce.
Ku roƙi Allah alkhairi, aka ce NPDP ne, saboda za su kawo la ya sunan Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Sai ka je suka kawo shi, ya lalata ƙasar kakab. Aka yi sace-sace. Gudaji Kazaure ya fito ya ce gwamnan banki akwai adadin kuɗi kaza, akwai matsala kaza. Da Allah duk ku ji ba. Wannan ai notorious fact ne, wani abu ne da muke kira a law notorious fact. Wannan fact ne da kowa baya musunsa. Da haka aka jefa ƙasar a cikin bala'i. Shi kansa wannan shugaban na yanzu tsini ya hau. Kun san me laifinsa? Laifinsa abu biyu. Ƙasar ba ta da kuɗi, tana cikin bashi. Amma in an je an ranto kuɗin, maimakon a sashi akan al'amuran talakawa, su ma a wannan karan sai a samu waɗansu daga cikinsu suna sace dukiyar. A ba mutum ya aiki ya ƙi. Sannan abu na biyu, sun yi wa 'yan Najeriya gaggawa. Ina ma laifin a ƙara naira 50, bayan wata 6 a ƙara 100, bayan wani wata 3 a ƙara 100, da tunan 'yan Najeriya sun saba. Amma malam, a shekara ɗaya fetur yana 185, a ce ya koma 1,000 da naira 30, a lokacin da yake 210 a black market. A daidai lokacin mutane suna iya kawo ma kwano su ce dan Allah taimaka min da sauran abincin gidanka, balle yanzu an mai da shi 1,000 da naira 60. To wannan gwamnati in tana da laifi, wannan shine laifinta. Su 'yan gwamnatin ba su daina walwala ba, ba su daina yin abin da suka ga dama ba, ba su daina siyan private jet ba, ba su daina gina gidaje ba, ba su daina yawo ƙasashe ba. A'a, duka bala'in an tattaro shi an zo an ɗora shi akan talaka. Manzon Allah sallallahu alaihi yi addu'a, ya ce duk wanda ya ci al'amarin al'ummata ya tausasa mata, ya Ubangiji ka tausasa masa. Sannan ya addu'a ce duk wanda ya jibinci lamarin al'ummata Ya tsananta musu, ya Ubangiji Allah ka tsananta masa. Da wannan muwa muke addu'a, ya Ubangiji, duk wanda ya tsananta mana a rayuwar nan, Allah ka tsananta mana. Duk wanda ya kuntata mana, Allah ka kuntata masa. Duk irin musibar da muke ciki, Allah ka ninka masa sama da ita. Allah kar ka bashi kwanciyar hankali kamar yadda ya talaka kwanciyar hankali. Wannan shine abin da za mu ci gaba da yi. Amma ba zai yi ba kullum a mana ƙarya, a je a ranto kuɗi a zo a kashe su. Kuma na gaya muku, wancan mutumin shine mutumin da ya cuce mu, ya lalata mana ƙasa. To Allah yana so mu kaskanta. To kun san illar da ake ciki a wannan al'ummar, illar da mu muke ciki, da Allah ya ce ya jarrabe mu ne don mu zo mu kaskanta a gabansa. Ba ma zuwa mu kaskanta a gabansa. Shi sa Allah ya ce falaula idja'ahum ba'suna tadarra'u. Dan me lokacin da bala'in mai zo musu zo sun kaskanta a gaban mu ba? Sai Allah ya ce cuta biyu gare su. Walakin kasat qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Zuciyar ce ta bushe, bala'i bai tausasa ta, ayoyi bai tausasa ta. In zuciyarka ta zama irin wannan zuciya, tir da wannan zuciya. Abin da ake so, ka koma ga Allah, ka kaskanta ga Allah, Allah zai yayi mana. Allah zai yayi mana. Ba mu da kowa sai Allah. Wallahi bari in gaya muku, wallahi shugabannin Najeriya ba su tausaya muku ba. In ma kun cire waɗannan kun kawo su, wallahi waɗancan ɗin ba su tausaya muku ba. Kuma talakawan nan suna da laifi. Yanzu da Malam Ibrahim da yake karantar da ku Qur'ani da sunna da tafsiri a masallacin nan, da zai zo ya ce ga wannan ya fi dama dama ku zaɓe shi, ta za a cikin dare ne aka je a kai mai kuɗi. Abin da na faɗa kenan, cikin dare ne aka je aka bashi kuɗi. Da za a ce zo ka tabbatar da an bashi kuɗi, ba wanda zai iya tabbatarwa.
An ce ta OPay aka tura wa malamai kuɗi.
To ka je ta OPay aka tura malamai kuɗi. To da haka al'umma, wallahi mu shiga taitayin mu. An ba haka ba za mu ringa nutso a cikin wannan bala'i, kuma wallahi mu zo mu rasa mafita, duk da ba ma fata. Duk wani yanzu arewa da kuke gani muna cikin tashin hankali. Mu ne ba mu da tsaro, ba mu da abinci, ba mu da abin yi. Yaranmu su ne 'yan shaye-shaye. Abin da zai baka mamaki, da 'yan kasuwanmu wasu, da 'yan siyasanmu wasu, da masu damar mu wasu, duk fa safarar ƙwaya suke. Safarar ƙwaya suke yi su kawo cin al'umma su siyar. Ba wanda zai sa shi 'ya'yan Malam Ibrahim, Malam Muhammad, Malam Ahmad, Malam Suleiman, waɗannan 'ya'yan wannan su ne za su zo su sha. Kuma waɗannan yaran da suke sha su ne fa suke tara hanya su kwacen waya. In kun bi kan titi, bandits kama ku. In kun tsawa a unguwanninku, waya wannan baka isa ka riƙe ba, sai wani ɗan iskan yaro ɗan daba ya zo ya zare ma makami ya ce zai illata ka. An cutar da mu, an kama da bala'i da musiba. Sannan shugabannin arewa, mataimakin shugaban ƙasa ɗan arewa ne, muna da wato sanatoci 'yan arewa, muna da wato reps 'yan arewa, kai babban ministan tsaro da ƙarami 'yan arewa ne, NSA ɗan arewa ne. Sannan da yawa daga cikin wato shugabannin za a gansu 'yan arewa ne. Amma dala me suke wa arewa don a samu tsaro? Me suke yi? Mutum da yake juya jarin 5,000, kaga wannan a miliyan 5, kaga wannan mai dama dama ne a cikin al'umma. Ya tafi fatauci, sai a dafe shi a ce sai ya ba da miliyan 50. Yaya zai iya? Wa'insu bandit in sun tare su, su karɓi kuɗin su, su kashe su. Amma saboda abin wani kunya, wai sai wani malami ya fito ya ringa gaya ma cewa wai abin da yan banga suke yi wai ya ninka abin da yan ta'adda suke. Waye ba da wannan statistic din?
Ya bai linka ba gaskiya.
Abin da yan ta'adda suke yi ya ninninka abin da yan banga suke yi. Waye ma zai haɗa wannan? A zuwa ringa cewa ai sulhu da su. An kashe babanka, ya yi ma zina da ya a gaba, an kashe babarka, an kashe yayarka. Wa'annan mutanen a ce a zo a yi sulhu da su, to wani sulhu za a yi da su? Yaushe gwamnati ta yi lalacewar da waɗannan mutanen sai dai a ce za a yi sulhu da su? Gwamnatin garin ba gwamnati kenan? Muna magana da wani bawan Allah, ya ce Mala Isaac, ya ce na rantse da Allah, ko mu 'yan bijilanti aka ba mu kayan aiki aka kula da mu, ya ce wallahi mu fi ƙarfin bandit.
Gaskiya ne.
Wallahi 'yan bijilanti ai musu tanadin da ya kamata a kula da su, wallahi sun fi ƙarfin bandit.
Idan an ba su.
Balle police, balle DSS, balle sojan ƙasa, Balle sojan sama, balle sojan ruwa, balle duk wani security da muke da shi. Wai sai a zo a gaya mana wai ba za a iya maganin su ba. Waye ce ba za a iya ba? Ba a yi niyya ba, ba will. Inda niyyar a yi maganin su, za a yi maganin su. Kawai ba niyya. Tunda ba niyya shikenan, ai dai ba dai duniya ba ce. Ai kullu nafsin dha'iqatul maut. Shugaban kasa wata rana sai ya mutu, mataimakin sa wata rana sai ya mutu, senate president sai ya mutu, wannan speaker na rep sai ya mutu, duk wani mai mukami sai ya mutu, ku ma sai kun mutu, ni ma sai na mutu, su malaman nan duka sai sun mutu. To za a je gurin Allah, kuma Allah ya san me ya faru, kuma wallahi tallahi Allah ba zai bari ba a ranar da yau mutum sarai. Duk wani shege tsinanne la'ananne da yake da sa hannunsa a cikin wannan abin da ake mana, Allah zai faddaha mana shi, ya bayyana mana shi, kuma Allah zai wutar jahannama da shi da izinin Allah. Kowaye mutane masu kaushin zuciya, marasa imani, marasa tausayi, saboda su suna jeji suna abin da suka ga dama, ko kuma su shugabannin da inda za su je a sama za su je. Mu ne muke hanya ma ba mu da kuɗi. Kana neman abinci a tare ka aka ce ka ba da miliyan 10. Ina miliyan 10 take? Ina miliyan 10 take? Wallahi bari na gaya muku, mu koma ga Allah, mu dinga musu mummunan addu'a, Allah zai kula da mu. Yayin uwa, a gurguje, idan an shiga bala'i, to menene hanya fita? Hanya mafita shine na farko mu gyara tsakaninmu da Ubangiji, mu daina saba ma Allah, mu zama bayi masu ibada. Shine mataki na farko. In dai za mu gyara tsakaninmu da Allah, to wannan shine mataki na farko. Wanda suke da imani a cikin gwamnati su daina sata, su daina yin ba daidai ba, talakawa su daina. Amma yanzu malam, a cikin social media za ga yarinya ana group na tallan zina, na tallan luwaɗi, na tallan madigo, na tallan duk wani irin laifi da ka sani. Ana gaya Allah za a yi ba abin da zai yi. To mu gyara tsakaninmu da Allah. Sannan yan uwana, mu dage da addu'a, addu'a ta Allah ya yi mana wannan bala'i. Allah ya alƙawarin in dai mun roƙe shi zai amsa mana. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Allah baya karya alƙawari. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Allah yana nan dab da kai zai amsa addu'arka. Muna gane ha? Manzo Allah sallallahu alaihi ma ya ce man lam yas'alillah yaghdab alayhi. Duk wanda bai roƙon Allah, Allah fishe yake da shi. Hadisi ne cikin al-adabul mufrad. Kullun ka zama kana roƙon Allah. Ko ba abin da ba a roƙon Allah, ana roƙon Allah lafiya, ana roƙon sa kuɗi. Babu laifi ka ce Allahumma rzuqni malan kathiran jamman mubarakan ya Allah. Ya Allah ban dukiya mai yawa. Kamar fadanci ya Ubangiji, kuɗin nan ba su da amfani a gurinka. Domin kai mawadaci ne Allah, ba abin da kake buƙata, babu abin da kake nema. Allah kuɗin nan kana da su ba su da iyaka. Ya Allah ka ba mu, muna da buƙata. Mu muna da buƙata. Ibn al-Qayyim ya ce babban abin da Allah yake so wajen addu'a a cikin ar-ruh yake cewa shine karyewar zuciyar bawa a gaban Allah. Zuciyarka ta karye, ka kaskanta a gaban Allah, ka nuna rauninka da bukatarka a wajen Allah, ka nuna gajiyawarka da rashin juriyarka a gaban Allah. Wallahi in kana yin wannan Allah zai amsa ma. Ka nuna Allah kai ba komai ba ne. Kaga ka sa rigar kaskanci a gaban Allah, wallahi ba ƙaramin sawa yake Allah ya tausaya ma ba. Amma in ka sa rigar kaskanci a gaban bawan Allah, shi kuma wulaƙanta ka ne. Amma ka je gaban Allah ka wani baka isa ba, kai ba komai ba ne, to Allah maɗauke zai ma. Abu na gaba, al-istighfaru wat-taubatu wal-inabatu war-ruju'u ila Allah. Shine istighfari da tuba da komawa zuwa ga Allah. To wannan zai fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Da dai Allah bai kasance zai yi wa bayi azaba ba alhali manzo sallama yana cikin bayin, kuma Allah bai kasance zai musu azaba matuƙar suna istighfari. Wa ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran wa yazdidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Ya ku mutane na, ku tuba zuwa ga Allah, ku yi istighfari, ku tuba zuwa ga Allah.
In kun yi wannan, Allah zai sako muku da ruwa na ni'ima, sannan zai ƙara muku ƙarfi, ku kafirai ƙarfi. Waccan aya ta farko na karanta, Abdullahi dan Abbas a cikin cewa ta Allah ya sanya wa bayinsa aminci a cikin abubuwa guda biyu. Abu na farko, kasance manzon Allah yana tare da su. Abu na biyu, kasance suna yin istighfari. Muna gane ha? Shi yasa ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wakara. Abu na gaba a gurguje shine haƙuri da tabbata akan hanyar Allah da kuma yadda da kaddara. Ku yi juriya, ku yi haƙuri. Shi sa hadisin Bukhari manzo Allah sallama ya ce cewa ba wani abu da Allah zai ba mutum da ya fi yalwa, ya fi alkhairi sama da Allah ya baka haƙuri da juriya. To yana daga cikin abin da zai taimaka mana mu fita daga wannan halin shine jin tsoron Allah.
Na.
Mu zama mai jin tsoron Allah a dunkule shine imtithalul awamiri wa ijtinabun nawahi. In Allah ya ce mu yi, mu yi. In ya ce mu bari, mu bari. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu, inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Wani gurin ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. In ka tsoron Allah zai baka mafita. In ka tsoron Allah sai Allah madaukin sarki ya sa al'amarin kai zama mai sauƙi. Duk wannan tsananin sai zai mana mai sauƙi. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. Da mutanen gari za su ji tsoron Allah su imani, da mun buɗe musu albarkatai na sammai da ƙasai, sai dai sun karyata, yasa muka damke su da abin da suka kasance suna aikatawa. Abu na gaba, iya daga cikin abin da mutane in sun shiga bala'i suke fita, al-ijtihadu fil ibada, dagewa da ibada. Mu dage da sallar dare. Duk mutumin da yake sallah a yini raka'a 12 ta nafila, za a gina mai gida a aljanna. Nafilfilolin da kake yi da rana sun kai 12. To wasu bayan Allah nafil sallar da suke yi ta nafila ta fi ta farilla su yawa, domin ta farilla raka'a 17 ce, akwai rawatib guda 10. Wani zai zo ya ma sallar duha guda huɗu, biyu ko huɗu ko shida ko takwas. Wani tare da wannan kafin la'asar zai zo ya ma raka'a huɗu. Wani zai zo ya ma shafa'i da wuturi. In ka hada wajen nafiloli 20 da wani abu. Mu dage da ibada. Shin muna karatun Qur'ani? Muna da alaka da Qur'ani? Tambayi kanka, me alaƙarka da Qur'ani?
Na'am.
Kana da alaka da Alqur'ani? In kana da alaka da Qur'ani, matanka za su yi alaka da Qur'ani, ƴaƴanka za su yi alaka da Alqur'ani. Wallahi ba mu da abin da zai ba mu mafita irin yin alaka da Alqur'ani. Qur'ani yana ba da nutsuwar zuciya. Za ka karanta shi ka roƙi Allah, Allah ya amsa ma. Shi sa hatta yaranmu da kuke gani, mu ringa dagewa yaranmu suna karatun Qur'ani. Kai ko so kake ɗanka yayi boko, ina ba ku wannan a matsayin satar ansa, sashi a haddace Alƙur'ani. Lokacin da muka je Nigerian Law School, sai ya zama sai a baka abu 20, abu 15, abu kaza, kuma ana so kawo su duka. Sai mu tuna abin da muke yi na makaranta allo, wannan harji da gigari. Kaga wannan gardawan da kake gani suna karatun Qur'ani, ɗanka yana gama hadda Islamiyya mai musu shi.
Tabbas.
Suna da sirri na Alƙur'ani.
Tabbas.
Yanzu idan na tashi sai in ce ma inda Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati 11 ne. Inda ya ce wal ladina amanu wa amilus salihati 10 ne. Sai su ma wani abu wai wayawa kasalala'u, ma'ana wai walladina innal ladina amanu shine 10, walladina amanu shine 11. Ya fara daga walladina amanu wa wannan innal ladina amanu wa amilus salihati wa aqamus sala shine wa na farko. Muna gane ha? Akwai innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim shine wa ya sai wa.
Muna ganewa shine wa akhbatu ila rabbihim. Innal ladina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim. Shine wa ya wa. Sai i me i innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Kaga wa ya wa. Sai me? Sai i. Sai ka. Kana lahum jannatul firdaus nuzula. Sai sa sai yaj'alu lakum ar-rahmanu wudda. Haka zaka yi har ƙarshe. Gaddi zai zo ya ce ma khalidina fiha abada 11 ce a Qur'ani, ba ta 12. In akwai mahaddaci a nan, ni na ce 11 ne, ya kawo ta 12.
Ai an gama, 11 ne.
11 ne. Gardi zai ce ma rijalun mai rufa a Qur'ani guda shida ne, sai ma wani sakandami ya ce ya yula samu me wai daga rijalun sai harafin gaba. Kaga ya na farko rijalun ya arifuna kullum bisimahum, ba shine ya ba?
Na'am.
Sai yu fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Sai la rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Ya yu la sai sa minal mu'minina rijalun sadaqu. Sai mu walaula rijalun mu'minuna. Sai mi wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Muna gane ha? Idan ka zo suratul Rum, in baka so ka ringa manta wa min ayati wa min ayati, sai su ce ma a akhamayu'a. Wai na farko shine wa min ayati an khalaqakum min turab, kaga a ta farko. Sai wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Sai kha wa min ayatihi khalqus samawati wal ard. Sai ma wa min ayati manamukum bil layli. Sai wa min ayatihi yurikumul barqa. Sai wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amri. Allah muna gane ha? To haka zaka same su da ilimin muka. Suna da kirgen su. In suka ce ma baddin, akwai abin da suke nufi. In sun ce ya'in, Akwai abin da suke, in sun ce kajin, akwai abin da suke nufi.
Akwai kajin.
Duk wannan kirge ne. In yaron ka je ya koyi wannan, to tilawarsa za ta yi kyau, za ta yi kwari. Abin da nake so na ce, mi alaka da Alƙur'ani. Yanzu gardi zai ce ma inda Allah ya ce wa ati'ullaha, sai ya ƙara maimaita wa ati'u kafin ya kawo Annabi sallama guda biyar ne, ba za ka kawo ni shida ba. Wai da zan ma tambaya in ce afalam yasiru nawa ce, awalam yasiru nawa ce? Da zan ma tambaya in ce faman azlamu guda nawa ne, kuma man azlamu guda nawa ne? Ina jin da na baka aiki da yawa. Idan kana so ka iya a ilahun ma'allah, shine babakataku. Da Allah muna gane ha? To da haka abu na biyar kuma kusan na ƙarshe shine al-ijtihadu fil ibada. Mu dage da ibada. Wai mai ibada? Ibn Taymiyyah ya faɗi menene ibada. Ya ce ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allahu yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Shine ita bauta ta tattaro abubuwa da yawa, wato ta tattaro suna ne da ya tattaro dukkan abin da Allah yake so ya yarda da shi. Duk abin da Allah yake so ya yarda da shi, je ka yi shi. Magana ne ko aiki a fili ko a ɓoye, shine bautatawa Allah. Kuma akan wannan haƙiƙar Allah ya halicce mu. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Ya ƴan uwa, waɗannan abubuwan a taƙaice idan muka bi su, to Allah maɗaukin sarki zai sausauta mana halin da muke ciki. Amma ba zan gushe ba sai na yi kira guda ɗaya. Kaga duk 'yan siyasa baya da muke ganin laifi da na yanzu da muke ganin laifinsu, ba maƙiyan al'umma irin gwamnoni. Duk wani abu da za ku ci gaba, yanzu bari muku misali. Wato federal government ta fitar da bayanai cewa an ba wa gwamnoni aƙalla wajen miliyan biliyan 570, biliyan 570. Amma ka je ka duba state ɗin arewa, ina za ka je ka samu inda aka kashe biliyan 70 ɗin? Kawai sai dai ga wani gwamna ya ce zai yi gyaran burtsatse guda 25 akan biliyan 1 da miliyan 200. Wannan irin hauka ne. Ko sababbi za ka yi ma wannan hauka ne, balle gyara.
Za a gyaran masallatai a biliyan kaza. An sa kayan ofis a biliyan 10. An sa kaza a biliyan kaza. A haka fuske duk kuɗin namu da ana amfani da su hanyar da ya dace, da ba za mu sha wannan wahalar ba.
Gaskiya ne.
Ga tsada, ga kuma ɓarayi. Yan kaɗan ne daga cikinsu Allah ya musu baiwar da ba sa sata ko ba su da tausayi. Yanzu palliatives, ni kullum abin da nake so mu zama al'umma mai adalci. Kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah. Mu zama masu wato adalci. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana umarni da adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mu zama al'umma mai adalci. Al'umman mu wa'annan 'yan siyasa gani su suka ringa mana sace-sace tun 1999, wanda ya lalata komai shine 2015 zuwa 23.
Mafi muni.
Waɗannan suka shigo, su laifinsu ba su daina kashe-kashensu ba ko ba su tausaya mana ba. Suka zo aka samu a cikin wannan bala'i, amma duk da haka suka ringa fitar da shinkafa tirela-tirela suna bayarwa. Amma gwamnoni da yawa sun riƙe, sun ƙi ba wa talakawa. Sai a ba mutum tirela 90 ka rasa ina ta shiga. Wannan ma zamanin zanga-zanga mun ga wasu jami'an gwamnati sun je sun ɓoye a wani guri, amma 'yan zanga-zanga sun haura sun ɗebo haƙƙinsu. Ya mana dama ta ce aka bayar a raba, aka je aka saci.
Ajiye musu akai.
Mala ya ce wai ajiye musu akai. To kagan ajiye musu akai, to sun je sun ɗauko kayan su ranar zanga-zanga, ashe ba laifi suka yi ba.
La ilaha illallah.
Dala muna gane ha?
Allah ka ba mu mafita.
To waɗannan gwamnonin, bari gaya muku babbar illar da suka yi. Da suka tashi, constitution ya yi providing a samu joint account tsakanin federal, state government da local government. Abinda state government za ta yi aiki a kai shine ta kula da yadda za a kashe kuɗin, ba ta ringa kashe musu kuɗin ba, amma sai su tattare kuɗin sai su dawo da su gurinsu. Da haka sai ga ƙauye ana neman kwalbatin da bai fi miliyan 2 ba, ciyaman ba zai iya yi ba.
Ba kuɗi a hannun shi.
Ba kuɗi a nan saboda gwamnoni sun ɗebe. Asibiti babu magani, ba ma gyara asibitin ba, makarantu ba gurin karatu balle kujerun karatun. Duk abin da gwamnonin da za su yi sai su je su ringe muku waɗansu abubuwa na riya, ba ainihin abin da ake so a yi ba. A garin haka ake zuwa ana zagin federal government da kuma laifin da su ne suka aikata. Laifinsu ne. Su ba yanzu a ce ga wani local government, a duk wata na local government zai samu miliyan 200, 250, miliyan 300, 400. Dan Allah ciyamomi ba ko dai beraye ne su ma dai ai za su yi aikin da za a gani a zahiri. Kuma za ka je matarka ta haihu ka je gidan kansila. Dala ba ka ba? Gidanka ya rushe aka tafi gidan ciyaman. Duk suna yin wannan.
Taro ake ma a wajen. Taro ake.
Shi sa a Kano rabon da muga gwamnati irin ta Malam Shekarau har yanzu.
Allahu akbar.
Malam Ibrahim Shekarau ya taimaki addini, ya taimaki al'umma, ya yi dukkan abin da ya dace Malam Ibrahim Shekarau.
Allah ya saka masa da alkhairi.
A zamanin sa da tena ake yi duk local government. Duk problem ɗin da ya same ka je ka za a duba ka, za a baka magani, gwamnati za ta biya. Talakawa sun yi walwala, ciyaman sai ba da kujera hajji, ciyaman sai bayar da mota. Ka gaya min yanzu ciyaman ɗin ma da yake da lafiyayyen mota balle har ya bayar. To waɗannan gwamnonin su ma kan mu manta da su. Mu ringa yin wa'azi a kansu kuma mu ringa musu addu'ar Allah ya mana maganin su. To yan uwa, idan mun yi wannan sai Allah maɗaukin sarki ya kula da mu ya kuma ba mu yadda za mu yi. Da haka abin da na faɗa a wannan lokaci ya zama daidai, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada. Wannan ne kuskure kuma muna roƙon Allah ta'ala ya cire shi daga zukatanmu, kuma Allah ya sanar da mu gaskiya, kuma Allah maɗaukin sarki ya shirye da mu. Kamar yadda muke haɗuwa a wannan masallaci namu mai albarka, Allah ya sa wata mu haɗu a gidan aljanna haka. Nan hango wancan bai bakar rigan ce, wancan ba na taɓa hango shi ina darasi, amma ka gan shi a cikin Firdausil A'la. In hango na bakin ƙofar nan shi ma ya riga ya shige. In hango wancan mai farashet ɗin shi ma dai ya wuce. Duk wa'annan na hango sun gansa a gidan aljanna. Sannan ni kuma sai ga mu mu da Malam Ibrahim za a kai mu kole kole dan wuce kwaka. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malamin musulunci gangaren kafi gaban gwani. Kuma da na faɗi haka kafin karatu ba ku gamsu ba sosai, amma yanzu na san ƙila eh yawa. Don haka boko baya hana karatun addini, karatun addini baya hada, wato baya hana boko. Idan suka haɗu, malam, alkhairin yafi. Shi yasa kaga duk wanda Allah ya bashi ilimin addini da na zamani yake yawaita mahassada, musamman ma Allah ya haɗa mai da kuɗi. To malam kuma ɗaya ne daga cikin masu kuɗi, amma karfa a tura masa. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Babu ko shakka mun saurari wannan gagarumar lacca. Idan ba uzuri ba, wallahi ba zan so a tsaya ba, saboda imani da yake shigo min, ina ƙara fahimta inda aka sa gaba. Musamman dama ban san hanya sosai ba, na samu wanda zai nuna min hanya, sai godiya Allah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Babu ko shakka ƙasar nan muna cikin bala'o'i kamar yadda malam ya ambata, iri-iri, kala-kala. A cikin kwanakin nan mun san jihar Borno tana daga cikin jihar da Allah ya kawo ibtila'i.
Sai Allah kuma ya sanya albarka.
Allah ta'ala ya kawo ibtila'i na ambaliyar ruwa. An wayi gari ne kawai kowa ya ga kansa cikin ruwa tsamo-tsamo. Duk wata fitina in ta zo ko wani ibtila'i, to kuma yana zuwa da wani alkhairi. Me alkhairin? Zai maida ku ga Allah. Ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar nan, Dr. Abubakar Kiyari daga Maiduguri, daga jihar Borno, ya fito ya yi bayani na ilimi a matsayinsa na malamin sunna. Ya ce dalilin wannan ambaliyar ruwa, wasu kabari sun buɗe, maimakon a ga wanda aka birne sai ana ganin layoyi da abubuwa na tsafi da shirka. Wasu ma an musu tsafi sun haukace. Dalilin wannan ambaliyar ruwan sai hankalin ya dawo, tsafin Allah ya lalata shi. Wanda wannan bayani dai yayi bayani ne na ilimi jama'a. Kaga abinda malam ya faɗa, wata masifan mu ke jawo ta. Wai mutum wani fa shekara sama da 40 yana haukace, wani ya je ya mai tsafi, ya haɗa shi da bokaye da miyagu. Allah kai mana tsari da miyagu. So bayan wannan malami ya fito ya yi wannan bayani da kuma irin wannan mummunan illa, aka samu wani mara natsuwa cikin malaman ɗariƙa, wani mara natsuwa ya fito yana maganganu marasa kan gado, domin su ake ba kuɗin su yi tsafin. Su ne ‘yan a ba mu kuɗi mu jefi wani da yasin. Allah bai saukar da yasin don ka haukata wani ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin masu sharri. Don haka bayanin da aka yi cewa ana mugun tsafe-tsafe a jihar Borno, wallahi ba ƙarya ba ne. Yanzu ma an samu malaman sunna tun daga kan Sheikh Abba Aji, Allah ji kansa, zuwan Sheikh Ja'far, Allah ji kansa, da sauran manyan malaman sunna aka samu saiti. Amma an daɗe ana yin abin da ya saba wa Allah. To Allah yana haƙuri, yana haƙuri, radda ya juyo gare mu jikinmu zai gaya mana. To kuma muna gani jihar Zamfara da aka nemo Alƙur'ani aka ɗebo shi daga cikin masai, ai duk kun gani, jama'a duk sun gani. Allah ya saka mana alkhairi. Wannan masifar kaɗai ta isa ta jefa Zamfara bala'i, domin ittaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina da in ta taso ba ta shafan wanda ya janyo shi kadai. Babu ko shakka malam ya ja hankalinmu sosai, kuma malam ya ba mu wani makami, Allah ya sa kada mu manta da shi. Bi ma'ana duk wanda ya dame mu da zalunci mu haɗa shi da Allah. Haka ne? Malam ya ja hankalinmu, duk wanda ya dame mu da zalunci to addu'a tana nan, kuma Allah yana jin roƙon bawa. Me zai hana maimakon mu zauna wurin mai shayi muna tsegumi, mu zauna inda ba a aikin ba muna gulma, mu taru mu ta addu'a mu haɗa shi da Allah. Idan muka haɗa shi da Allah muna sa ran a samu waraka insha Allah ta'ala. Kuma muna iya samun wannan waraka ne ta hanyar gyara halayenmu. Bayan mun haɗa shi da Allah sai mu gyara halayenmu. Daga cikin abin da har yanzu mala ya ƙara jan hankalinmu a kai, akwai cikakken komawa ga Allah ta hanyar gyara laifi, ta hanyar alaƙa da Alƙur'ani, ta hanyar alaƙa da ibada da sauran ayyuka. Jama'a, idan an ji wa'azi a je a kama mai allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. To malam ya ja hankalinmu akan komawa ga Allah ta hanyar addu'a da gyara ainihin ɗabi'u. Daga cikin gaɓoɓin da malam ya yi bayani akan tsohon shugaban ƙasa Shugaban ƙasa Buhari wanda muka kyautata masa zato, kuma mu tsakani ga Allah muka yi. Allah ya sani na tura mai kuɗi kuma na tsaya na yi bakin yi na ku shaida ne. Kuma wallahi ni iya abin da na fahimta kenan a wancan lokaci, kuma tsakani ga Allah muka yi. Kuma muna sa ran mutanen mu 99.9 domin Allah suka yi. To shi shugaba ne da Allah ya yi shi da rauni yanayin yadda Allah ya yi shi. Sai Allah ya sa ya zama mana ibtila'i. Kila lokacin da muke kallonsa ba mu kalle shi a matsayin mutum ba sai a matsayin masumi. To wannan yasa sai Allah ya jarabce mu. Da ya zo maimakon al'amura su kyautatu, to dai wannan masifa da ake ciki kamar yadda Malam ya bayani, dalilin mulkin Buhari yanzu duk ana girban abin da ya shuka ne. Su kuma wayannan ba mu gyara halinmu ba, nan gaba ne za a girbi nasu. Amma muna fata Allah ya sa mu gyara. So don haka ya zo da abubuwa da yawa. Wallahi daga cikin fitina da muka samu gaba ta mala a lokacin Buhari, sai da aka karɓo irin wannan bashin nan da ake biya da fetur. Bashin da ake biya da man fetur. Wato su waɗanda za a biya bashin sun ba mu kuɗi ne na ɗanyen mai. Bi ma'ana duk rana ina cire ganga miliyan 2. Ba ni kuɗin ganga miliyan 50 ko miliyan 100. Nan gaba kawai zan ta baka ita duk shekara ko duk kullum zan baka ganga kaza, ko ta tashi ko tana yadda take ko ta yi ƙasa, kai dai gangan mai ka sani. Irin wannan an so bashi na gangan mai sai da aka zuga Buhari ya karɓo sau tara. Sau tara. Don haka muke cikin mummunan bashi. Masana sun ce yanzu ana bin Najeriya naira tiriliyan 216. Tiriliyan 216. Kako wannan matsala ce ba ya kankanuwa ba. Ƙasar da ke budget na ƙasa da tiriliyan 30 ana bin ta tiriliyan 200, wannan mummunan matsala ce. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙwaci Najeriya. Allah ya mana maganin abu. Muna fuskantar zaɓe don an fara kururuwan zaɓen 2027. Kamar yadda muka in na fahimci karatun malam da kyau, ba kaɗai daga shugabannin ba, mu ma haddan. Haka ne ko? Yanzu wannan matsala da muke tunkara, idan aka ci gaba a haka, matsalar tsaro ba ta kau ba. A Najeriya muna fama da me? Da mummunan matsalar tsaro da ta mana kaka gida. Idan da wannan gwamnatin za ta yi nasara akan matsalar tsaro, sai mu ƙara zaɓarta. Ko ba haka ba? In ta yi nasara kan matsalar tsaro, in ta iya kawo sauƙin rayuwa, abinci ko ina, taliya ta koma 250 misali ko 200, sai mu iya zaɓarta. Ko ba haka ba? A ce daga nan kana iya tafiya Sokoto, Zamfara, Kebbi, Naija, ko ina, baka tsoron kowa, baka tsoron komi sai Allah. Idan aka yi haka sai mutane su zaɓa. Amma idan ba a yi haka ba, akwai matsala. Idan ba a kula da abinci ba, aka fito hanya da za a yi maganin yunwa, akwai me? Akwai matsala. To muna roƙon Allah ta'ala ya ba su iko ainihin su gyara. Sannan an ɗauko ayyuka a arewa. Daga cikin abin da bai mana daɗi ba a wannan gwamnati, man fetur ɗin da aka tono a Bauchi da Gombe. Shin man fetur ɗin ƙarya aka yi ba shi? Idan ƙarya aka yi, a fito a ƙaryata cewa dama ba wani mai, ƙarya aka yi. Idan kuma man nan yana nan, maimakon a yi ta mana gorin man fetur, mu ma ya kamata a riƙa ɗiban namu, ya zama ba a yi mana gori. Muna ganewa? Amma muna so mu san makoman man fetur ɗin arewa, wanda muka ja kunnen mutanen mu cewa idan wayannan mutanen suka zo, da wuya a ci gaba da maganan man fetur ɗinmu. An ci gaba? Yanzu magana ta me? Kamar dai ba a samu man ba. Daga cikin abin da ya dame mu, hada wani gagarumin aiki da aka ɗauko a jihar Katsina na yin gingime man filin jirgi. Yanzu sai aka dakatar da aikin, aka kwashe kayan aikin. Me yasa? Ka duba hanyar Kaduna Abuja, hanyar da tafi ɗaukan jama'a, amma kullum muna kuka muna ƙyarto, an ce wai sai an ƙara tiriliyan 1 a gyara hanyar. To ba ba da tiriliyan 1 ba, amma an kai tiriliyan 15 wani wuri, 16 a wani wuri, wasu na neman tiriliyan 1 a kyauta rayuwarsu. So da haka abubuwan suna da yawa jama'a. Duk wannan muna roƙon Allah ta'ala ya shigo cikin al'amarin. Jama'a, mukan ɗan ji magana nan da can, musamman yanzu an samu wani irin canjin da ba a taɓa samu ba. Mu a iya sanin mu, mafi yawan waɗanda ake ba riƙon Abuja musulmi ne 'yan arewa. Wannan karan sai aka kawo wanda ba musulmi ba, haka ne? Kuma ya zo ya kunyata mu. Menene ya kunyata mu? Tsakani ga Allah, a fiska ta aiki, Yi wa al'umma aiki. Tun da ake yin minista, in ka cire El-Rufa'i, ni dai ban ga minista irin Wike ba. Ko da ban son shi, dole in masa adalci, domin shine umarnin Allah. Ko ina ana aiki a garin nan, ba inda Wike baya aiki. Don haka kana iya ƙirga Wike a matsayin mafiya kyawun ministocin da aka yi a Abuja, domin aikin minista Wike na ƙasa da shekara ɗaya ya fi wanda ya shekara 8 ya wuce, ka iya cewa a banza, don ba mu ga amfanin da ya mana ba na a zo a gani. To amma shi kuma wanda ba musulmi ba, duk yadda kai fa sai ta wani gefe ya ji maka rauni, domin su suna taimakon juna, suna dafa wa juna, suna nuna wa juna soyayya. Daga cikin abin da ake yi, bayani yakan zo mana nan da can, zargi ake yi, amma muna fata za a bincika. Wanda yake aka sa kan abin da ya shafa harkar filaye, wannan karan sai a ɗauko ɗan uwansa wanda ba musulmi ba, mutanen musallamar su ake yi, ana sanin yadda za a yi da su. Kaga irin wannan abun sai ga kamar da wasa, kuma haka yake faruwa a wurare. Zan iya tuna wani ɗan majalisa ɗan jihar Katsina da suka yi bincike akan wata ma'aikaciya a nan Abuja, da aka bata wata ma'aikata kakaf ta zuba mutanenta, ba kowa a ko'ina, kowace jiha ba ruwanta, mutanenta kawai ta ɗebo 'yan uwanta da dangi ta zuba. Su ba sa jin kunya. Muna gane wannan? Za su yi mana irin wannan, kuma dama ce suka samu. Tambaya shine, lokacin da naku yake yi me ya maku? Eh? Lokacin da naku yake yi me ya maku? Babu abin da aka yi na zuwa gani. Ba a taimaki addini ba, ba a taimaki al'umma ba, sai dai a yi mana bayani cewa wai an mai da kuɗi. Haba malam, ai mai da kuɗi mugunta ce malam. Jama'a muna ganewa? Lokacin da to ai shiru, karatun ba ya an buɗe shi da yawa ba, amma dai ana ji mana ciwo. Kenan kuskure ne mu a ganin mu a ɗauko wanda ba mu ba a bashi wancan wajen, saboda zai ji mana rauni, kuma suna ji mana rauni. Kuma wannan zai zama darasi gare mu a lokacin da kuke ganin abu ba komi ba, ka ɗauka ka ba wanda ba kai ba, jikinka zai gaya maka. Wannan shine fahimtar mu, kuma mu har gobe akan haka muke. Amma in aka zo fiska ta adalci, za mu yi masa adalci a matsayinsa na wanda ya kyauta kuma ya abin da ya dace a wani gefe, wani gefe kuma ya ji mana rauni. Allah ya zaunar da mu lafiya. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zaunar da ta lafiya. Daga ƙarshe malam ya magana akan ciwaciwar gwamnoni. Wallahi gwamnoni, kamar yadda malam ya faɗa, ba ƙaramin azabtar da al'umma suke ba a jihohi. Idan ka wuce nan Abuja, ka je jihohi ka ga talauci, ka je jihohi ka ga yadda ake fama da baƙin bala'in talauci. Da haka gwamnoni suna wahalar da mabiya. Muna roƙon Allah ya shirye su in masu shiryuwa ne. Sannan idan aka zo zaɓen local government, mafiya yawa, kamar yadda malam yake cewa, kuɗin gaba ɗaya gwamna ya riƙe, dama tun farko ba zaɓen ake ba, mutanensa yake ɗebowa ya naɗa. Duk jam'iyyar da ke gwamna a jiha ita ce take cinye zaɓe. Yanzu ina ganin yau muna 16 ko? Ranar 19 ga wata za a yi zaɓen ƙananan hukumomi a jiha ta jihar Kaduna. Jihar Kaduna za a yi zaɓen ƙananan hukumomi. Akwai 'yan takara a PDP, akwai su a APC, akwai su a NNPP da ko'ina. Abinda mu muke fata shine Allah ya sa a yi adalci. Ana yaba wa gwamnan Kaduna, gwamna Uba Sani, akan adalci wurin abin da ya shafi zaɓe. To muna kira gare shi, Allah ya baka ikon adalci. Allah ya sa gwamna ya adalci, a yi zaɓe, abin da jama'a suka zaɓa, ko ɗan jam'iyyarka ko ba ɗan jam'iyyarka ba, ya zama an ba wanda ya ci zaɓe, domin a zauna lafiya, kuma al'umma a bata ra'ayinta, a bata abin da ta zaɓa. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Wannan gari Allah ya zaunar da shi lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yan uwa, mun riga mun canye lokaci, a yi haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tai. Eh, wannan. Eh, labas, insha Allah.